Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ali Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan ya faɗa wa Bashir, lumshe idanuwan shi yana kallon yadda motoci suke tsala gudu. Shi ma ya bi bayansu a guje yana jin ina ne zai samu wanda yake harin Buhayya. Ko da ya isa asibiti ya samu mahaifiyarsu da Mufida, zama ya tare da dafa goshinsa. Na rasa wanda ya tura Buhayya daga sama, Mabaruka ta ce ba ita ba ce. Sannan Natasha ma ta ce ba ita ba ce. Ni gaba ɗaya kaina ya kunce, me yasa aka turo ta? Sai dai kawai ce Allah ya kyauta, ya faɗa yana dafa kanshi da furzar da iskar da ke bakinsa. Mufida, ku yi a hankali domin ina ganin akwai abin da ake nema tare da ni. So ina ganin zai iya shafar kowa ma, ya faɗa yana barin ɗakin. Wallahi tausayi yake bani, tunda aka bashi sarautar ne yake yawan shiga damuwa. Yanzu kuma ga wata damuwar ta kunno mishi. Allah ya kare shi. Haka suka yi ta tattaunawa gefe guda kuma ba Natasha. Tunda ta bar gidan bata kuma marmarin dawowa ba. Domin abin da ya faru ya matuƙar bata tsoro. Dama kuma can Hajiya Rumaisa ta yi mata faɗa sosai na zubar da kimarta a zaman gidan iyayen miji da bata tare ba. Ai abin kunya ne idan iyaye suka ji ko jama'a. Shi yasa ta tattara ta koma gidanta, idan ya matsu zai zo ya ɗauke ta. Wannan abun ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Amma da ke tana tsoron kar zancen dukan da ta yi ya tafi kunnen iyayenta, ya sa ta kame kanta. Juya kujerar da yake yi a hankali yana murmushi tare da juyawa. Kallon juna suka yi da Bashir. Me ya kake tunani a kai? Gauran numfashi ya sauke kafin ya ce mishi, kawai ina tunanin zamewa ta yi daga sama, ba turo ta aka yi ba. Sannan kuma ina ga motar nan da take bin ka daga Tankara take. Miƙewa ya tare da zuge windo yana kallon yadda titi yake cike da ababen hawa. Idan ba daga can ba ne ba fa? Na fi tunanin daga can ne, domin kuwa tambarin masarauta ne a jikin motar. Zuba hannun shi a cikin aljihun wandon shi. Ni kuma sai nake ganin babu wata alaƙa a tsakanin tura Buhari da bibiya ta a mota. In dai har haka ne, to ba makawa za su. Shiru ya tare da ɗaukan wayar shi ya yi rubutu, sannan ya tura inda yake da yaƙinin saƙon zai isa. Ka ce ba makawa sai kuma kai shiru. Murmushi ya sannan ya ce mishi, ba shi kenan. Maso abunka ya fi ka dabara, matuƙar haka ya fito za ka fahimci abin da nake nufi. Yanzu kar ka damu da bibiyar motar da take bin bayana. Kawai ka tsaya mu ajiye batun ina son shiga Tankara. Amma akan me? Ina ga kar ka yi gaggawa shiga. Kar ya zamana an san shigowarka. Naɗe hannun shi ya ƙirji sannan ya ce mishi, in dai ba kai zaka gaya musu ina zuwa ba, to ban waye zai san da shiga ta Tankara? Sai kai. Cikin damuwa ya ce mishi, wallahi ban taɓa sha'awar cutar da kai ba, balle kuma har na iya fitar da maganar ka waje. Dan Allah ka fahimce ni. Dariya ya sannan ya ce mishi, kar ka damu, ai na san mutanen da suke tare da ni, don haka ka saka ido, kai ma ba barin ka za su yi ba. Da daddare na farka idanuwa na sun yi nauyi, sai wuya na da aka samu roba. A hankali nake kallon shi yana zaune ya zuba min fararen idanuwan shi. Yallaɓai, na kira sunan shi a hankali. Murmushi ya sannan ya ce min, na'am Buhayya. Wani irin juya idanuwa na ne wanda ban san ya aka ne ba. Ina maida mashi murmushin jin daɗi. Ya kike ji? Ya tambaye ni yana shafa kaina. Alhamdulillah, wuyan ne dai da kaina kawai yake min ciwo. Amma na san zan ji sauƙi insha Allahu. Matse hannuna ya a nashi cikin jin daɗi da nutsuwa. Ya ce, kina buƙatar wani abu ne? Ɗaga mashi kai ne. Ya ce, okay, me kike buƙata? Juya idanuwa na ne sannan na ce mishi, wani abu na musamman. Okay, to ina zuwa, ya faɗa tare da fita. Fitar shi kamar minti 2 wata nas ta shigo min. Kallo na ta yi sannan ta kalli abubuwan da aka saka min na drip, sannan ta saka hannu cikin aljihunta ta ciro kwalbar allura. Kallonta ne na fara ƙoƙarin tashi. Wayar ta ce ta ƙara, ɗauka ce tare da cewa, okay, an gama da ita insha Allahu. Ta juya tare da kallo na, muka yi ido biyu da ita. Mene miki? Ni ma biya na aka yi ne miki allurar guba. Ƙoƙarin tashi na fara, ta ja allurar.
Tare da nufo ni. Allah ya bani sa'a na sauka daga kan gadon kafin ta cin min na isa bakin ƙofar. Na buɗe tare da fita da gudu. Ita ma biyo ni ta kasancewar layin da muke babu cunkoso. Ina fitowa ta biyo ni, muka kuwa kasa a guje har cikin asibitin. Garin na gudan mutane karo da Anti Mufida tare da shi, bayan sa na koma da gudu ina haki. Lafiya? Kowa sai kallo na yake. Wata ce da irin wancan kayan za ta kashe ni, don Allah kar ka maida ni ɗakin, mu koma gida. Na faɗa ina fashewa da kuka. Kafin ka ce meye ran shi yayi mugun ɓaci. Ya saka aka tara ma'aikatan asibitin baki ɗaya, sannan ya ce min, za ki iya gane matar da za ta yi miki allurar? Girgiza kaina ne cikin kuka na ce mishi, yallaɓai, ba zan gane ta ba. Dukan iska ya sannan ya ce Allah ya so ta. Da zan ganta tabbas sai ta ƙare rayuwarta babu wanda ya san inda take. Daga haka ya sa muka bar asibitin. Bashir ne yake jan motar shi, shi kuma yana gaba, ni kuma ina baya da Anti Mufida, haka muka isa gida. A gida na ci gaba da jinya har aka yi sallah, bai samu halartar bikin sallah a Tankara ba. Sai dai bana fita ko ina, daga falo sai kicin. Shi ma sai da mutane, kullum ina nanike a ɗaki. Gashi an saka bikin shi da Natasha. Ana kan wannan yanayi na warke muka shiga hidimar shirin bikin shi. Na manta da abin da ya faru, kullum muna hanyar kasuwa. Matar shi kuwa ba shiga harkar juna muke ba. Sai da muka nufi Tankara an yi bikin hawan angwaye wanda muka samu za a yi a ranar da muka isa. Lokacin da aka fara shirin bikin ne na fita daga gidan na nufi cikin gari. A nan na zauna, a can zuwa yamma na dawo. Sabida cunkoson mutane a fadar. Takowa da ƙafa na yi, a lungun da nake bi na faɗa wani kango. Yallaɓai, ta ya za mu kashe Aliyu? Ka san shi ma taƙadari ne, kaga kuma idan muka nuna da wuri hakan zai sa a gane. Kai banza, ka bari a saka wa dokin shi abu, sannan kuma sauran zai ƙarasa abin shi. Ban tsaya ganin masu maganar ba, a hankali na bar gurin da gudu na nufi cikin fada. Ina isa ƙofar gate ɗin gidan na samu zai hau dokin. Ina haki na nufi gurin shi na ce mishi, kar ka hau. Sun ba wa dokin poison. Da kunne na na ji wallahi. Na faɗa ƙwalla tana zubo min. Jan hannu na yi tare da kai ni bayan gidan shi. Me kika ji? Gaya min me kika samu labarin shi. Bakina yana rawa na gaya mishi abin da yake faruwa. Murmushi ya sannan ya ce min, me yasa ki kuka? Ya shafo ƙwallar da nake zubarwa daga idanuwana. Cewa na yi, yallaɓai, ban sani ba. Ko kina tsoron kar na mutu ne? Gyaɗa mishi kai ne ya ce yayi. Kar ki damu, zan yi hawa amma ba da dokin ba, ya faɗa min yana mai jan hannuna. Sannan ya nufi inda dokin yake ya kalle, sannan ya kalli Madubu. Kai, na fasa hawa wannan dokin, mai brown ɗin fata can ya fi kyau. Amma dai wanda ya baka shawarar bai maka adalci ba. Dokin da ko wannan bai kai ba, ai shikenan sai kai ta hawa. Ya saka aka mai da kayan wannan dokin kan wancan dokin. Ajiyar zuciya na sauke tare da kallon shi. Hawa dokin ya tare da cewa duk ranar da Allah ya nufa muka zama abu ɗaya, to zan koya miki dokin. Da sauri na juya zuwa cikin gidan inda na samu mutane a cike. A hankali na wuce ban musu magana ba tunda hankalinsu ba a kaina yake ba. Kamar yadda sauran 'yan matan suka shirya haka ne ma na shirya tsaf na fito. Ban yi kwalliya ba na fita gurin taron, sanye nake da gown mai tsaga a baya sai mayafin da na yafa. Yanda na fito ina kallon waje, ko waye ya gaya wa Prince Kamil sai gashi nan. Murmushi ya sakar min na fito daga ƙofar gidan. Muna ratsa cikin masarautar. Duk inda muka wuce sai an zube an gaishe shi. Kafin ka ce meye na zama celebrity a cikin masarautar. Shi kanshi ya yi wani irin girma yana jin kamar ya fi kowa sa'a. Da haka inda ake hawan muka isa da shi. Ya zauna a gefen mahaifiyar shi sannan ya nuna mata ni da ido. Fuskar ta babu yabo babu fallasa ta ce min, Buhayya ko? Na'am Umma. Taɓa baki ta sannan ta ci gaba da kallon ta. Ban san me yake gaya mata ba amma na ga wani irin kallo da take mini. Sunkuyar da kaina ƙasa ne. Son bana son damuwa. Ka tafi da ita inda za ta zauna. Ina kallon sirikina. Haka ya ja hannuna a fusace ya fita daga gurin yana jin tsaki. Tunda muka fita ya ɗauke ni har can lambun masarautar muka zauna muna hira har aka tashi, sannan ya rako ni. Ina zan shiga kenan yallaɓai yana fitowa, wani irin kallon banza ya min sannan ya wuce abin shi. Prince Kamil ya tsaya a gurin sannan ni kuma na shiga bayan na yi mishi sallama. Tunda na shiga gidan na ga sun ƙura min ido. Ina kika je?
Anti Nafi ta tambaye ni. Ina tare da Yarima Kamil. Tas ta wanke ni da mari, zubewa ne akan gwiwata. Kina hauka ne? Bayan ke ce kika gaya mishi ana neman kashe shi, dan hauka ke ce zaki fita da Kamil ɗin? Me kike son ya miki idan wani abu ya same ki? Me kike son ya yi da ke? Ta faɗa tana kuka. Zama ta tare da cewa idan kin samu miji ki fidda, na gaji da matsalar ki. Kullum kullum sai an ka ki, daga yau zaman ki a nan ya ƙare. Haka ta yi min faɗa tare da ja min kunne na fita hanyar Yarima Kamil. Da za ta tafi tare muka tafi. Bayan na haɗa kayana na yi musu sallama. Tunda ba shiga gidan ne ba, ɗakin Mubina babbar ‘yarta, a nan ɗakin na kwanta. Ina kwanciya a ɗakin na fashe da kuka wanda na rasa kukan menene. An kawo mana abinci ma cewa ne na ƙoshi, na ƙi na fito falo. Washe gari ma haka na tashi da wuri na shiga kicin muka fara aiki, ban san ya aka yi ba na fara zubar da ƙwalla ina gogewa. Bata damu akan fuska ba amma ta damu a ranta. Bayan mun gama abincin muka shiga wanka domin ranar ne buɗar kai. Ki shirya za mu tafi ƙarfe 10. Ni ba zan je ba. Oke, ta faɗa tare da shiga kicin abinta. Bayan na gama cin abinci ne kwanciya ta, ban fito ba har ta gama ta yi min sallama ta fita. A can kuwa bayan tafiyar mu ya shigo yana raba idanuwan shi. Can ya kalli Mufida ya ce mata, ina Buhayya? Ai yanda ka zo ka gama surutun ka shine anti na fita mareta suka tafi tare. Ba ta da ikon ɗaukar ta. Amana ta ce, yanzu ina busy ne, amma idan na gama dole ta dawo min da amana ta tunda ba ita aka bawa ba. Ya saka kai zai fita. Amma yanda kake ihun kana cewa kar wani abu ya same ta, ga matarka nan baka damu da ita ba. Dole ya ɓata wa kowa rai. Ka fa rage damuwa kanta domin bana jin zaka samu zaman lafiya a gidanka. Tun da gashi nan tun baka daka mata tsawa yayi ta hanyar cewa ya isa haka. Idan akwai wanda ya sai dakatar da ni, bismillah, ya faɗa yana faɗa kuma ya fita a fusace. Mahaifiyar Halwani ce tana jin su. Taɓe baki ta yi tana cewa yarinya sai ka ce mayya, daga taimakawa sai ki lashe zuciyar shi, ko uwar shi ma baya saurare. Miƙewa Mufida ta ta bar falon, yana fita ya nufi gidan Alhaji Ɗan Rimi. Zama ya sannan ya kalle shi kafin ya ce mishi, Bashir ya ce min an kai maka hari a cikin gidanka. Ina aka ture Madin ɗinka, akwai wanda kake zargi ne? Lumshe idanuwan shi na wasu lokuta kafin ya buɗe shi akan Ɗan Rimi tar ya ce mishi ba na zargin kowa, amma da zarar na fara zargi to kowa ya shiga uku, har da na jikina ba za su sha ba domin ina da naci da kafiya. Murmushi Ɗan Rimi ya sannan ya ce mishi ina maka fatan alkhairi, amma ka buɗe idanuwanka domin makiya suna zagaye da kai. Miƙewa ya tare da cewa kar ka damu, har yau ba su isa inda ya dace ba. Idan suka tabo inda zan san da suna yi, to za su gane kuransu kuma za su gane ba su da hankali. Ya bar gidan cikin nutsuwa. Jinjina kai Ɗan Rimi ya yi, dan Allah ya gani baya son matsalar ta kai ga zub da jini, domin alaƙa ce irin ɓoyayyen al'amarin nan. Haka ya wuce masallaci ya sallar magariba, yana idarwa mai martaba ya ja shi suka nufi cikin gidan, inda ya kai shi ɗakin shi na sirri. Sun jima suna tattaunawa kafin ya fito. A hanyar komawar shi suka haɗu da Baba Turaki. Wani irin kallo yake mishi irin yaro baka san wuta ba. Shi kuma Aliyu yana mishi kallon mai laya kiyayi mai zamani. Kallon tsana da ƙiyayya suke wa juna. A sallar isha'i ne suka saka Fafa a tsakiya, bayan sun gaisa suka ce mishi, Ahmad, da alamu baka taɓa binne ɗanka ba ko? To ka gaya mishi wannan izzar ko Ali Gaji bai isa ba balle shi jikan jika. Murmushi ya sannan ya ce musu kun san ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halin shi ba. Amma ina Aliyu ina Izza, ai ko magajin Izza bai isa ya amsa ba. Ku yi haƙuri, ku ne kuke mishi kallon Izza, amma banda haka shi yaro ne. Ku yi haƙuri, ba zai kuma yi muku laifi ba. Har yanzu da sauran shi bai gama sanin inda yake mishi ciwo ba. Miƙewa ya tare da bar musu gurin yana mai ƙara ba su haƙuri, ya san ba su da imani za su iya cutar da rayuwar shi, shi yasa ya nuna musu Aliyu ba kowa ba ne. Ko da ya isa gidan bai gaya musu abin da ya faru ba, ya bar shi a ran shi. Zunzurutun fushi irin na maza, ko abinci ya ƙi ci, fushi yake sosai, shi yasa kowa ya rabu da shi. Washe gari kuwa ƙin fitowa ya daga ɗakin shi sai ƙarfe 10. Yana fitowa ya fara raba idanuwa yana kallon Anti Nafi. Ina amana ta take? Banza ta da shi ya kuma tambayar ta.
Bata amsa mishi ba, ƙarshe bai san lokacin da ya daka mata tsawa ba, sai da ta girgiza. Ina Buhayya? Aliyu Asadullahi, ni kake wa tsawa? Cikin sunkuyar da kanshi ya ce mata, ya haƙuri, ina Buhayya? Abin ya mata zafi, na haka ta ce mishi, na maida ita inda na ɗauko muku, inda na ɗauko ta. Ka je ka same ta a can. Kina son maida ni ƙaramin yaro ne? Ko kina son maida ƙaramin abu babba? Domin ko yarinyar nan uwar riƙonta ni ta ba amanarta. So please, ina miki magana ne a matsayina na wanda yake riƙe da ita. Ina take? Yadda ya maganar ya yi matuƙar bata mamaki, saboda haka ta ce mishi ta ce ba za ta zo ba. Jingina yayi da bango tare da sauke wata ɓoyayya ajiyar zuciya, sannan ya miƙe tare da farin gidan domin yana azabtuwa da kewarta. Shi yasa Adi ya gigice saboda rashin ganinta a kusa da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.